Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da zuwa wannan shafi na Fikira Tech and Crypto. Shafin da ya saba kawo muku darasi akan cryptocurrency da kuma technology, insha Allah wanda za ku amfana da shi. To a yau ma da yardar Allah mun kawo muku wata hanya ne wacce za ku buɗe wallet na KuCoin har ku yi verifying ɗinta, ku iya saka kuɗi da kuma sauran irin waɗannan. To insha Allah yanzu sai ku kula ku ga yadda za mu yi. Farko za mu shiga mu duba link, kuma in kuka duba cikin description za ku ga link naku. To mu ga link ɗinmu a cikin Telegram, za mu duba mu danna shi, gashi. So gashi za mu shiga, za mu cike bayananmu kamar yadda suka buƙata. To kar dai ku manta wannan tasha, idan ba ka yi mana subscribe ba, ka daure ka yi mana subscribe domin ka riƙa samun dukkan wani bayanai a duk lokacin da muka ɗaura wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu. To kamar yadda kuka gani, gashi ta buɗe mana, za mu zo to nan gurin mu danna log in or sign up. Gashi za mu shiga. To da suka nuna mana nan, sai mu dawo ƙasa kawai. Gashi sai mu sa sign up, a matsayin mu ba mu taɓa cikewa ba, yanzu za mu cike. To za mu gwada da email, sai mu zo mu sa by email. Mu da email muke so mu gwada, amma ya danganta kai kuma da me kake so ka gwada, ko da email ɗin ne ko kuma da wani abun daban. To gashi sun ce by email ko, to zan sa email ɗina a nan gurin insha Allah, sai su turo mana OTP mu cike. Gashi. Bari mu cike shi sai mu gani. To gashi za mu cike, sai mu danna send code. Za su turo code ta wannan shi email ɗin. To amma gashi za mu yi proving we are not a bot, we are not a robot. I am not a robot. Sai ka danna wannan alamar cycle ɗin, gashi ne da yake cycle ɗin nan, shi za ka taɓa. Gashi nan suna nuna mana mu zaɓi chimneys. To za mu iya danna wannan su canza mana wani. Suna nuna mana ka zaɓi bicycle inda yake da wanda yake da keke. Kun ga za mu ƙara danna wannan. Sun ce inda yake da stairs, har ka zaɓi dai wanda kake so ka yi wanda zai ma sauƙi. To gashi za mu zaɓa, sai mu danna verify. To gashi nan kuma sun ce mu zaɓi inda yake da traffic light, za mu zaɓa shi ma, sai mu danna next. Nan ma sun ƙara cewa inda yake da traffic light, za mu ƙara zaɓa, sai mu danna verify. To nan kuma sun ce palm trees, bari mu gani. Ko gashi sun yi mana abun nan. Don haka yanzu za su tura mana OTP, ko kuma in ce za su tura mana lambobi ta email ɗinmu. Za mu shiga email ɗinmu ga lambobin da za su tura mana. To gashi za mu shiga wannan shi email ɗin mu gani. To gashi kun gani verification code sun turo. To za mu kwafe ta, za mu yi copy ɗin wannan code ɗin, sai mu je mu saka a wancan gurin da suka buƙata. Shi kuma za mu sa verification code ɗin mu a nan. Za mu yi paste. To an ce referral code, sai mu dawo. In ka duba ƙasan description za ka ga inda muka sa referral code, sai ka saka ta. Nan mu ma za mu ɗauko ta, gata a cikin wannan inda muka ajiye ta nan, haka za mu kwafe ta, sai mu je mu saka ta a wancan gurin. Gashi sai mu danna. Gashi mun saka referral code ɗin, sai mu danna next. Zai ta buɗe mana shafi na gaba. To za su nuna za ka sa login password, password ɗin da kake so. Kamar yadda kuka sani, password ana buƙatar mai babban baƙi da ƙaramin baƙi da special character da kuma haka daidai, kamar yadda kuka sani irin wannan dai password ɗin. Sai mu zo misali za mu rubuta kamar mu rubuta 1, sai mu comma, sai mu capital letter, mu sa misali Kaga muka yi wannan, to ina ganin let's count it, guda takwas. Bari mu ƙara sa 1 2. To kun ga wannan yayi. Za mu iya ƙara zuwa nan mun sa 1 comma, zan rubuta misali 1 2. Wannan yayi. To amma bari yanzu zan rubuta password ɗina. Idan na rubuta password ɗina sai mu ɗora. Idan ka saka password ɗinka, za ka zo ka danna "I have read and agree to the terms of use", sai ka danna submit. Shine abin da suke so. To ga password ɗin mun saka, don haka sai mu danna wannan "I have read and agree to the terms of use", sai mu danna submit. Gashi za mu yi submitting. To kun ga mun yi register. Za su kai mu home page. Gashi nan yana buɗewa. To masha Allah, da zarar ya kawo ka nan gashi na har da welcome reward da suka nuna mana wanda za ka yi iya claiming ɗin shi in ka cika ƙa'idojin da suke so. To mu dai yanzu ba wannan da ya kawo mu ba, za mu je mu yi downloading app, sai mu zo mu abun nan, sai mu zo mu ɗora. Simple abin da kawai za ka yi bayan ka yi wannan, sai ka taho, idan ka zo misali haka, za ka zo cikin KuCoin nan ɗin, sai ka shiga download app, sai ka ɗauko app ɗin nan a cikin Play Store. In ka ɗauko shi ka cike, to ka kammala. Bari ya buɗe mana sai in nuna muku inda ake downloading ɗin. Duk da dai kowa ya san yadda ake rubuta download, to in ka danna shi kawai shi kenan. Gashi nan a sama. Za ka danna download, sai ka downloading ɗin app ɗin, sai kuma ka zo ka buɗe shi. To idan muka buɗe app ɗin, za ka zo wajen verification. Bari mu buɗe muku app ɗin ku gani. Za ka zo wajen verification idan ka buɗe shi. So abin da nake so da kai, in ka zo wajen verification ɗin nan, ka kula da yadda za ka yi verifying ɗin account ɗinka sosai gaskiya. Because idan ka yi wani ɗan kuskure haka, za su iya cewa da kai sai ka sake ko makamancin haka. To wannan shine account ɗinmu wanda gashi nan is verified kamar yadda kuke gani, gashi verified. To idan ka zo nan za su nuna maka kai verifying, sai ka danna. In ka danna shi, za su nuna maka cewa sai ka yi verifying. Za ka zo ka sa ID wannan ɗinka, ID number ɗinka, sannan ka ɗauki hoton, na farko za ka ɗauki hotonka kai kaɗai, za ka ɗauki hoton ID card ɗinka, I think. Ba zan iya tunawa ba, amma wajen ɗaukan ID card ɗin a nan ake samun matsaloli wasu lokutan. In dai ID card ɗinka is visible, ana iya ganin komai a jikin shi. To kawai shawarar da zan baka, in ka zo wajen da za ka sa, za su ce ka sa sunanka, za ka sa date, za ka yi signature, za ka rubuta, sannan za ka yi wani dynamic code za ka rubuta ta. To abin da nake so kai, in ka zo wajen dynamic code ɗin nan da kuma sauran wannan signature da waye da waye, kai ƙoƙari kai ko da ka gama rubuta, kai tracing ɗinsu yadda za su fito sosai. Sannan ka samu gurin da za ka fito rubutun ya fito shi ma sosai, sai a ɗauki hotonka. Da zarar ka yi verifying ɗin shi kawai, sai kuma ka zo ka fara aiki da ita. Da ka zo za ka fara aiki da ita, abin da nake so da kai, in kana so bayan ka yi verifying, in ka jira awa kamar 4 zuwa 5, za su turo maka cewa ka yi verifying ko kuma ba su maka verifying ba. In ka shigo kamar nan shine nan KuCoin ɗinka, sai ka zo nan buy crypto, sai ka danna. Za ka danna, a nan ne suke P2P ɗinsu. Gashi in ka shigo za su ce da kai P2P, sai ka danna kawai. Simple, gashi ka danna P2P. Sai ka duba ka ga wannan shi har na 500 ma yake sayarwa gashi. Za mu iya shiga, za mu shiga nan, kun ga mun shiga. To in muka shiga za mu sa, tunda har na ₦500 yake sayarwa, za mu gwada misali ₦1,000. Gashi in muka danna sai mu ce buy now. To kun ga gashi na nuna ga account number na Kuda da komai sun nuna mu. Don haka Abin da za ka yi kawai, wannan 1,000 da za ka tura, sai ka je ka tura mishi. Ga account number shi ne za ka copy, sai ka je cikin Kuda ka tura. In ka tura mishi shikenan, sai ka zo ka danna "I have paid". Kowa ya iya tura kuɗi kusan ina ganin a Kuda Bank. Ba sai an wannan ba. Ga time nan yana reading kafin ya abin nan, sai ka ƙoƙari ka abin nan. Duk da kuɗi account ina kusan ba kuɗi da yawa. Da na so in gwada muku yadda ake tura wannan kuɗi cikin sauƙi. Ban sani ba ma ko ka san mu kuɗin suna wallet, dole sai dai sai za ka yi wani abun za ka wannan. To da na nuna muku yadda ake abun ko ma 1,000 ma ba su kai ba. So da na nuna maka yadda za ka tura shi. So in ka tura mishi dai kuɗin suka je, sai ka zo wajen nan "I have paid", ka danna mishi, sai ka jira. In bai yi ba, za ka iya appeal ɗin shi. Sannan ga chat inda za ka chatting da shi da sauransu. So shine dai yadda za ka yi ɗin. In ka kammala wannan ya saka maka kuɗinka, za ka zo ka fara siyayyarka da su. Ga shi trade za ka shiga. In ka shiga trade ɗin nan, za ka iya siyayyarka. Za ka searching ɗin coin ɗin da kake so ka shiga. Ga buy nan, ga kuma sell. This is buy, this is sell. In ka shiga buy za ka siya ne, in ka shiga sell za ka siyar. Za ka iya zaɓar nan limit ɗin nan ko ka mai da ita market. In ka danna market shine nan daga ka siya za su riƙa cire maka. Za ka yi setting ɗin dama abun nan password na trading password. In ka zo za ka iya sa 25% na kuɗinka kake so, ko 50% ko 75 ko 100%. Duk za ka iya wannan. To idan ka kammala wannan, ka zo kai siyayyarka da coin ɗin da kake so kai siyayyarka, to shikenan kusan ka gama. In za ka siyar ɗin ma, sai dai ka koma ka cikin P2P ɗinka, ka je kai sell. Sai ka sell order. Ɗazu mun yi buy order, sai kuma ka je kai sell order, ka siyarwa da wanda za ka sayarwa. Gashi ka mai da ita sell. To sai ka zaɓa ka siyar mishi da USDT ɗin, ya turo maka account ɗinka. In ka ganta, ka kai mishi marking a matsayin ka biya. So shi ma wannan shine da kusan tana da kamanceceniya da Binance. Wannan shine a taƙaice da ake amfani da KuCoin. Wanda bai fahimci wani abu ba dangane da wannan exchanger zai iya mana magana kai tsaye. Kuma da akwai wani abu da na manta da shi ma wajen idan kuma kana da wasu kuɗin a wata wallet ɗin kake so ka turo, gashi za ka danna deposit a nan gurin. Za ka danna. Gashi kun gani, misali TRX tana yi muka fi turawa, shine aka fi turawa gaskiya. Za ka danna "I understand the risks", sai ka continue. Kun ga gashi za su ba mu wallet address na Tron TRC20. Gashi TRC20 ne kawai, sai ka yi copy ka je waccan wallet ɗin naka ka turo shi. Idan withdrawing za ka yi ma ka tura shi wata wallet ɗin, za ka zo ka duba misali wallet ɗinka nan, ka duba assets, sai ka danna withdraw. In ka danna withdraw, kaga za ka duba wacce wallet kake so, wane coin kake so ka yi withdrawing. Da zarar ka gan shi sai ka tura shi kawai. Wannan shine a taƙaice shi ma yadda ake withdrawing, ma'ana a tura zuwa wata wallet ɗin a je a siyar. To kusan zan iya cewa ma wannan shine a taƙaice yadda ake amfani da wannan exchanger ta KuCoin. Insha Allahu ga mai tambaya zai iya laluba ta, za ku sami number waya na a ƙasa insha Allahu, sai ku yi min magana directly ta WhatsApp ko kuma ku kira ni domin ba ku duk gudunmawar da muke so. To mun gode, mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum warahmatullah.